Barka da zuwa tashar tsakar gida. Abubuwan alkhairi da suka faru a farkon azumi a masana'antar Kannywood. A jiya da ya kasance 1 ga watan azumin Ramadan, masana'antar Kannywood ta shigo watan da tarin abubuwan alkhairi da suka faru, kama daga wanda aka yi wa bayan Allah, da wanda 'yan masana'antar suka yi wa abokan aikinsu, da kuma ci gaban da wasu suka samu. Kamar yadda aka saba, a jiya dai wasu daga cikin matan Kannywood suka fara shirye-shiryen raba kayayyakin azumin ga talakawa, inda aka ga Hafsat Idris da Rahama Sadau suna ta shirya kayayyakin da za su raba, inda tun kafin su kai ga rabawa ake ta musu addu'o'i da fatan alkhairi, yayin da ita kuma Mansura Isa da babban abinci ta raba ga mabukata.
Me za ki iya cewa, Ramla? Zo ki juya min shi. Na naman.
Ki sa naki ba? Eh, lalle Mama Ra'isa. Shikenan, wallahi shikenan. Already na ga na basu, ba shi da yanda zan yi wallahi.
Sai dai a wani gefen wasu na tambayoyin shin me yasa matan Kannywood ne kawai ke wannan aikin lada, ba a ganin mazan na yi. Yayin da wasu kuma ke tafka muhawara kan haramci ko halaccin bayyana sadakar, inda wasu ke ganin riya za ta iya shiga. Wasu kuma na ganin bayyanawar musamman ga masu shahara tana da alfanu, wanda hakan zai zama abin koyi ga wasu. A nan za mu iya cewa Aisha Humaira na daga cikin wayanda suka fi fahimta cewa su yi tasu sadaka a ɓoye don bata wallafa komai ba. Sai dai an tsinkaya darakta Babangida Bangis yana yaba mata da fatan alkhairi kan abin da ta yi, inda ya rubuta: "Yadda kika faranta wa al'ummar Annabi rai wajen ba su kayan azumi, ke ma Allah ya faranta miki, Aisha Humaira." Daga ɓangaren maza kuma, babban producer Abdul Ahmad Mai Kwashewa ne ya yi wa wasu daga cikin abokan aikinsa goma ta arziki, inda ya gwangwaje su da motoci, game da Kannywood Exclusive ta wallafa a shafinta, cewa Abdul Ahmad Mai Kwashewa ya gwangwaje abokin aikinsa Malam Sharki da sabuwar mota. Kana bayan nan suka ƙara wallafa cewa a ci gaba da kyautar motoci da Abdul Ahmad yake yi, ya ba wa Tahir Abba Tahir ma kyautar mota. Sai dai ko da muka duba shafin waɗanda suka ci gajiyar wannan goma ta arziki, mun ga saƙon godiya da Malam Jarki ya wallafa, inda ya rubuta: "Alhamdulillah, masha Allah, ina miƙa godiya ta ga Abdul Ahmad Mai Kwashewa da wannan kyauta da ya mana ɗazu kafin shan ruwa. Ina godiya sosai, Allah ya ƙara arziki, ya kuma ƙara buɗi da nasarori a wannan tafiya tamu. Allah na gode." Sai dai shi Tahir bai kai ga wallafa saƙon godiyar ba.
Wala Allah nashi saƙon ne bai iso ba tukunna ko dai wani dalili. Da fatan Allah ya saka da alkhairi ya sa su kashe lafiya. A jiyan da kuma jaruma Amal Umar ta yi bikin buɗe katafaren shagon siyar da kayan sawa na mata da ta buɗe a Kano akan titin Maiduguri Road, gaba kaɗan da shagon kwalliyar Maryam Booth, inda jarumai da dama da 'yan uwa har da mahaifiyarta suka samu halartar bikin buɗe shagon. Kaɗan kenan daga cikin abubuwan alkhairin da suka faru a masana'antar ta Kannywood a jiya 1 ga watan azumi na wannan shekara. Da fatan Allah ya saka da alkhairi ya kuma taya riko.